NDLEA. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da sake naɗa Buba Marwa a matsayin shugaban Hukumar Yaƙi da Miyagun Ƙwayoyi na Najeriya, wato NDLEA, har zuwa 2031. Sojojin Najeriya sun shirya yaƙi da barazanar tsaro. Shugaban Rundunar Sojan Sama na Najeriya ya ce sojoji za su ci gaba da tsananta yaƙi kan mayaƙan ƙasa, 'yan bindiga da sauran masu barazana ga zaman lafiya a ƙasa. Tashin tsaro, rikicin babban taron jam'iyyar PDP. Kotun tarayya ta hana jam'iyyar PDP ci gaba da taron ƙasa National Convention za a yi a Ibadan sakamakon batun rashin ba Sule Lamido damar shiga takarar shugabancin jam'iyya. Sai kuma CISLAC, wato Transparency International, ta yi kira ga a sallami Nyesom Wike bisa zargin cin zarafi da kuma rushe tsarin tsaro a rikicin da ya taso tsakanin Wike da wani soja. ICPC ta bayyana shirinta na tabbatar da gaskiya a kashe kayayyakin jama'a. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Najeriya ICPC ta tabbatar da cewa za a gudanar da aikin sayar da kadarori da aka ƙwato daga masu laifi tare da cikakken gaskiya da gaskiya. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya bayyana rahoton da yake cewa ya rasu. Shi gwamnatin tsohon gwamnan Anambra Wike Obiano ya musanta rahotanni da suke yin ikirari cewa ya rasu, inda aka ce yana nan lafiya. Gwamnan jihar Lagos Bolaji Sanwo-Olu, Babajide Sanwo-Olu ya ce jihar Lagos tana da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya saboda girman kasuwarta da kuma rawar da take takawa fannin tattalin arziki. 'Yan majalisar Ondo State sun kaɗa ƙuri'a don nuna rashin yarda da mai magana da majalisar Speaker, wanda hakan ya janyo rikice-rikice a majalisar jihar. Wata hanyar bincike ta nuna cewa akwai wasu matsaloli na rashin gaskiya a cikin NNPC, kamfanin mai ta Najeriya, musamman wajen asusun bincike da ayyukan man fetur. Ƙarshen labarin kenan.